Idan mace tana takaba ba ta zuwa ko ina, gidan mijinta za ta tsaya ta yi takaba sai in akwai lalurar fita. Misali, in lalurar fita ta kama, ba ta da lafiya, ana iya kai ta asibiti. Wani ɗan uwanta na jini baya da lafiya, tana iya zuwa ganin marar lafiya. Wani abu da ya kama na uzuri na lalura yana iya tafiya. Haka idan ba ta da abincin ci, an cilasta dole sai ta je waje za ta samu abinci. Misali, babu abinci, mijinta bai mutu ya bar mata abincin da za ta iya ci ba, yana halatta ta je ta samu abinci. Wata mata ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ta kaba, ina so in fita gona ta, domin Annabi ya ce ki fita gonarki, zai yi a amfana da ke, ki ciyar da miskini, ki sadaka. Don haka misali yau aikin gwamnati take yi, a ma'aikatar da take ba su da fahimta, ba su suna cewa lalle sai ta fito. Wannan yana cikin falala da fa'ida ta jihar Sokoto, idan mace mijinta ya rasu ana bata wannan lokaci a ce ba sai ta zo ba. To kila university take, lokacin jarabawa ne, lokacin kaza ne, irin haka yana halatta ta fita, uzuri ne, lalura ne, yana halatta ta fita. Amma in ba haka ba, to gida take tabbata, a cikin gida ake ta kaba. Wallahu ta'ala a'lam.